Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salihu Abdullahi Kankiya, wani matashi wanda ya tsinci kuɗi wanda darajarsu ta haura miliyon 100, naira miliyon 100. Wannan matashi ya yi ƙoƙarin da a wannan zamani da kuma wannan yanayi da ƙasashenmu suke ciki na tsadar rayuwa da kuma rashin kuɗi da rashin aikin yi, kuma ya mai da kuɗin ba tare da ya ɗauka cikinsu ko ƙwandala ba. Gaskiya ya cancanci yabo. Kuma abin da shaharar da ya yi da addu'o'in da ya samu daga 'yan uwa musulmi da dangin shi da kuma ɗaga darajar iyalan shi da ya yi, ya yi abun da za a ce a yaba mashi. Allah Ubangiji ya ƙara mana irinsu da yawa cikin al'ummarmu. Al'ummarmu tana buƙatar mutane masu riƙo da amana da gaskiya irinsa. Allah Ubangiji ka sa ya dore a haka. Kuma mutane da yawa sun tura mashi gudunmawa, kuma mutane da yawa sun yi ta mashi addu'o'i daga faɗin duniya. Yanda labarin shi ya yaɗu, mutane da yawa sun yi ta mashi addu'o'i. Akwai gwamnan Bauchi, an ce ya ba shi mota kuma ya ba shi miliyon 2. Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau shi ma ya biya mashi kujerar Makka da kuma alƙawura da dama da mutane suka yi. Wasu sun yi ƙoƙarin tattara mashi kuɗi a biya mashi kuɗin karatu, ya yi karatu mai zurfi. Allah Ubangiji ka ƙara mana ire-irensu a cikin al'ummarmu, mutane masu riƙon amana da gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.